Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin nan namu na Lafiya Uwar Jiki da ke zuwa muku daga tashar nan namu na Dimokuraɗiyya TV. A yau shirin Lafiya Uwar Jiki zai duba ne akan abinci biyar da ke kare garkuwar jikin bil'adama. Masana ilimin abinci sun bayyana cewa akwai buƙatar mutane su riƙa cin nau'in abinci da 'ya'yan itatuwa domin inganta garkuwar jikinsu. A don haka ne ya sa muka yi nazari akan abincin da ya kamata mutum ya ci domin kare lafiyarsa daga kamuwa da cututtukan da muke fama da su a wannan zamani. Sai ku kasance da mu a cikin shirin wanda ni Fatima Shehu Kacan zan gabatar muku da shi. To madalla, barkanmu da dawowa. Kamar dai da kuka ji a farkon shirin. A yau shirin namu zai duba ne akan abinci guda biyar da ke kare garkuwar jikin bil'adama. Shin waɗannan abinci wani kalan abinci ne? To mai kallon mu, na farko dai akwai zogale. Cin zogale da koren tattasai da kuma ƙuli-ƙuli ko tafasa shi a yi surace da shi, sannan a sha ruwansa. Kazalika za a iya mayar da shi gari sannan a sanya shi a cikin shayi a dinga shan shi. Binciken kimiyya ya gano cewa zogale yana gyara garkuwar jikin bil'adama. To ya kamata mu dinga amfani da zogale domin kare lafiyarmu daga kamuwa da cututtukan da muke fama da su a wannan zamani. Na biyu akwai zoɓo. Mai kallo zai mamakin a ce zoɓo ma na ɗaya daga cikin abincin da ke kare garkuwar jikin bil'adama? To shi ma yana ɗaya daga ciki. Idan ka tafasa zoɓonka da citta ko kuma kanamfari, kar ka sa mai siga da yawa, ka zamana kana shan shi, shi ma yana kare garkuwar jikin bil'adama daga kamuwa da cututtukan zamani, kuma yana ƙara lafiya a jikin ɗan adam. Na uku akwai mangwaro. Mangwaro yana ɗauke da sinadaran da ke ƙarfafa garkuwar jikin bil'adama. Don haka yana da matuƙar amfani a wanke mangwaro kafin a sha shi, ko kuma a yi amfani da shi wajen sarrafa shi ta yin lemun shi ko kuma abu makamancin haka. Na huɗu akwai kindirmo. Kindirmo, musamman wanda aka tatso daga jikin saniya kai tsaye, wanda ba a mai haɗi ba, yana inganta garkuwar jikin ɗan adam. Amma masana sukan ce babu laifi idan mutum ya yi amfani da kindirmon kanti. Amma an fi so ka yi amfani da wanda kai tsaye aka tsatso shi daga jikin saniya, ya fi inganta lafiyar jikin bil'adama kuma ya fi ƙara lafiya. Ka zamana cikin ƙoshin lafiya da kuzari. Na biyar akwai citta da kanamfari. Citta da kanamfari yana da matuƙar mahimmanci ga rayuwar bil'adama, ga lafiyarsa. Idan mutum yana fama da tari ko kuma mura ko kuma atishawa, kakan iya dafa citta da kanamfari a cikin ruwan zafi ka yi amfani da shi domin sha don magance maka wannan muran da kake fama da shi ko tari ko kuma abu makamancin haka da ya shafi lafiyarka. Yana da kyau mu bi waɗannan abinci guda biyar domin kare garkuwar jikinmu daga kamuwa da cututtukan da ke addaban al'umma a wannan zamani. Za ka ga kana cin wani abun wanda kake tunanin yana da amfani a jikinka, amma sam wannan abun bai da amfani a jikinka. Wani abun da baka taɓa tunanin shi yake da amfani a jikinka ba, to shi ne mai amfani. Yana da kyau a dinga bincikan masana kiwon lafiya da ma masu ruwa da tsaki waɗanda suka san abubuwa akan lafiyar bil'adama domin sanin abincin da ya kamata da nau'ikan abubuwan da ya kamata mutum ya dinga sha ko kuma ya dinga amfani da shi wajen kare lafiyar shi saboda gudun kamuwa da cututtuka da suke addaban al'umma a wannan zamani. Da haka kuma nake cewa masu kallon mu sai mu tara a shiri na gaba a cikin wani sabon shirin namu na Lafiya Uwar Jiki da ke zuwa muku daga tashar nan namu na Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya subscribing channel ɗinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, sai kuma shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya domin samun wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu da muke ɗaurawa. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku, Usaini Ismail, ni Fatima Shehu Kacan da na gabatar muku da wannan shirin har ya zo gare ku, nake cewa Allah Ubangiji muke roƙo ya ƙare mu da lafiya gaba ɗaya, waɗanda suke da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya.
Waɗanda kuma ba su da shi na gida da na asibiti, Ubangiji Allah ya ba su lafiya.